Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwata, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ta tsaya tana ƙure ta da ido, ta ce, Nuratu kenan, da gaske son shi kike yi? Sai ta sunkuyar da kai, hawaye suka sauko mata. Mama ta ce, lallai so hana ganin laifi, yanzu duk butulcin da ya miki, kina nufin inda zai dawo neman aurenki sai ki aure shi? Ko da yake wannan kaɗan ne daga cikin zuciyar mace, to ni dai sai dai na ce Allah ya taro ki. Ta ɗauki wayarta ta yi masa sallama ta WhatsApp, ta ce, za ka zo yau ɗin? Shiru, bai duba ba har la'asar. Yanzu tun da ya dawo ya rage hawa online ɗin sosai. Sai bayan magariba ya kira ta ya ce, ki fito mu haɗu a can gaban layinmu. Ina ƙofar gidan abokina Aminu. Ta ce amma sai ta kasa ƙarasawa. Ganin mutanen ɗakin kamar wayarta suke sauraro, ta kashe wayar, ta yi masa text ta ce, me yasa ba za ka zo ba? Ya ce, ki zo nan ɗin kawai, yanzu ina jira. Ta zauna shiru kamar minti 10 haka, sannan ta tashi ta ɗauki hijabi tana cewa, mama bari na siyo omo. Ta fice tana tafe tana tunani bai kamata su fara soyayya a ɓoye ba, gara su fito fili a gansu, a sanda ƙudurinsu na auren juna har yanzu yana nan, ko da kuwa Baba zai sheme ta kamar yadda ya ce. Ta same shi zaune a ƙofar gidan, ya ce tun daga nesa ta ji ƙamshin turarensa ya ƙure ya kaure wajen. Ta ƙaraso tana jin shauƙi da tsohon tsumin soyayyarsu na tasowa daga ƙasan zuciyarta yana game gangar jikinta. Abdul ya ƙara ƙiba, ya ƙara girma, ya yi kyau fresh, ya yi fresh sosai. Shi ma kallonta yake ta yi, sai ya ganta tana nan dai a yadda ya santa, ba ta canza ba. Babu abin da ya dawo kansa sai tuna ita ce wacce ta daɗe yana jiran ranar da zai aure ta. Ita ce wacce yake so tun ba ta san so ba, yake nuna mata gata da cikakkiyar kulawa tare da bata lokacinsa a kan sonta. Sannan ita ce wacce ta zaɓi ta yaudare shi ta hanyar bawa wani jikinta saboda son zuciya. Ita ce ta auri maza har biyu, sannan tana da ɗa a halin yanzu, wanda shi can a tsarin rayuwarsa bai ma taɓa hasashen ya auri bazawara ba saboda yana da zafin kishi. Tafin da ta yi ne haɗi da ‘yar dariya ne ya dawo da shi daidai. Ta ce, kallon ya isa haka, duk da ni ma na kasa daina kallon ka. Ya sauke numfashi, ya gungun murmushi, ya ce, ai dole na kalle ki Nuratu, saboda kallon ki ya tuna mini abubuwa da dama. Ta ce, Allah ya sa dai na alkhairin ciki ya tuna maka. Ya ce, kin taɓa aikata mini akasin haka ne? Ta ce, ai kai ne za ka ba da amsa. A wasu lokutan mukan ɓata wa juna rai ba tare da sani ba ai. Ya ce, haka ne, to ya kike? Ta ce, ka dawo lafiya? Yaya Abdul, ka yi kyau kamar ba kai ba wallahi. Duk sai ka canza mini. Ya kalli jikinsa ya ce, don ma dai tunaninki yana damuna da sai na fi haka. Ta ce, to ba gashi yanzu komai ya wuce ba? Ya ce ko kuma zai fara ba? Ta ce, tabbas kuwa zai fara. Ni ɗazu mama cewa take mini wai an saka ranar aurenka da wata har an kusa auren. Ya yi wani murmushi mai cike da ma'anoni da dama. Yana kallonta, wato yadda ya lura ita zuciyarta fes take, ta manta da duk cutar da ta yi masa, shi ma kuma laifin da ya yi mata na sakinta ta manta ko kuma ta yafe masa. Yau ya yarda zuciyar mace cike take da yafiya da sauran mantuwa. Ta ce, kana ta kallo na ko dai da gaske ne? Ya ce, haba Nuratu, Me yasa za ki yi wannan tunanin? In dai za ki yarda da maganganun mutane, wata rana sai kin ji cewa ke kanki ba ki yarda da kanki ba. Kin san wanene Abdul ɗinki, kin san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba, wanda ba zai iya ba. To in dai ba ki yarda ba, kawai ki bar zancen, ki toshe kunnenki daga duk wani jita-jita, matuƙar ba daga bakina kika ji ba. Daga haka suka ɗan taɓa fira, suka yi sallama, ta koma gida zuciyarta fes, ta yarda da duk kalamansa, don haka za ta toshe kunnuwanta kamar yadda ya ce. Lokaci alƙalin kowa, shi zai sanar da mutane wace ce ita a zuciyar Abdul. A ɓangarensa ya tsinci kansa da saƙa da warwara. Yau Nuratu ta kusa karya masa zuciya. Idan ya ce bai ji tausayinta ba, ya yi ƙarya. Yadda ta kasance ta yarda da shi 100% ya zata a ranar ya tabbatar da maganar mutane gaskiya ne. Ya rufe ɗakin, ya cire kayansa, ya ɗauki wayarsa, ya fara abin da ya zame masa farilla. Koma ya ce jarabta ba komai ba ne sai kallon bidiyoyin Nuratu. Tun yana kalla yana shiga wani yanayi wanda zai iya daurewa har ta kai ga yanzu baya iya daurewa, sai dai yana kalla yana biya wa kansa buƙata, wato istimna'i ko a ce auren hannu a Hausance. Wata 5 da suka wuce ya tsinci kansa a wannan abun da zai kira da masifa. Duk dare idan ya gama harkokin rayuwarsa ya zo kwanciya bacci sai ya yi, shi ya sa yanzu da biyu ya bar bidiyoyin a wayarsa. Bayan saka Nuratu a ƙunci, shi ma yana rage wa kansa kewar mace wanda yake fatan idan ya yi aure shi kenan zai daina kalla. Ba tare da sanin matsalar auren hannu babban matsala ba ce wacce ba a daina yin ta lokaci ɗaya, sai dai idan Allah ya so mutum da rahama. Tun daga ranar bai ƙara yarda sun haɗu ba, kiranta ma ba koyaushe yake ɗagawa ba. Idan ta yi ƙorafi sai ya ce abubuwa ne suka yi masa yawa. Har yanzu bai gama gaisawa da 'yan uwa ba. Haka dai take ta haƙuri. Ga zancen aurensa sai ƙara baza shi ake yi a gari. Ɗazu ma ta ji ana cewa yau an tafi kai lefensa gidan wata 'yar uwarsu, wata ƙanwarta, har tana faɗin kalar akwatin da adadinsu don a cewarta a gabanta aka saka su a mota za a tafi. Nuratu ta sha jinin jikinta tunda ita ce ta zaɓi akwatin kuma har kala ta ji an faɗa, sai dai har yanzu ba ta yarda ba. Ta fi tunanin canzawa kayan matsuguni za a yi ko kuma za a kai gidan wasu 'yan uwansu a gani. Kafin lokacin da za a kawo mata ta yi murmushi da ta tuna da wata doguwar riga mai mugun kyau da tsada da Abdul ɗin ya siya mata a can ya ce za ta saka, ita ta yi masa alƙawari washegari ranar da ta tare a gidansa ita za ta saka. A yau ɗin da auren ya rage saura sati 2 Abdul ya bugo invitation bai ba wa kowa ba, ya yanke sai gobe saboda Nuratu ce wacce yake fatan ta fara gani kuma daga hannunsa ba a gari ba. Ya ɗauki wanka ya saka aibi guda biyu a baƙar leda ya riƙe a hannunsa ya tafi yau har gidansu ya je ya tsaya a ƙofar gida ya kira ta ya ce ta fito yana ƙofar gida. Ta ce amma fa ina jin tsoron baba kar ya dawo ya tarar da mu. Ya ce kar ki damu, ko ya gan mu wannan ne na ƙarshe, ai ba zai sake ganin mu ba. Ta ce kamar ya na ƙarshe? Ina jiran ki, sauri nake yi. Bai jira amsarta ba ya kashe wayar. Ta saka hijabi ta tashi za ta fita. Mama ta ce wane ne ya zo? A sanyaye ta ce Abdul ne. Mama ta ce kenan dai kin ƙi gargaɗin da mahaifinki ya gaya miki kuma ba ki yarda ya gama yaudarar ki ba ko? Cikin ƙosawa ta ji bari na dawo mama, sauri yake yi zauren da ɗan duhu. Don haka ta same shi ya kunna fitilar wayarsa. Ta ce sannu da zuwa yaya Abdul. Ya ce yauwa ƙanwar yaya, sauri nake yi, ga tsarabarki. Ta karɓi ledar amma hankalinta ya kasantance a kan maganganun da nake ji akan za ka yi aure sun fara yin yawa, har ma ana cewa yau an kai kayan lefenka. Ya ce ki duba tsarabarki.
Ƙila ki samu amsar tambayarki. Ta ji gabanta ya faɗi. Ta buɗe ledar, ta ga takarda, ta ɗago ta kalle shi, shi ma ita ɗin yake kallo. Ta ciro guda ɗaya ta fara karantawa. Tana zuwa kan sunan shi da na mahaifinsa. Ta ji kamar ta ci gaba da karantawa, amma a wannan lokacin ba ta da jarumtar da za ta hana zuciyarta karanta layi na gaba, wanda ya bayyana sunan wata Asma'u a matsayin amarya, namijin da ta gama zuba duka burin rayuwarta a kansa. Tuni bugun zuciya ya canza. Ta ɗago ta yi masa wani kallo mai ƙunshe da abubuwa da dama wanda sai wanda ya kalli idonta ne zai iya karantar wasu daga cikin ma'anoninsa. Karkarwa da jikinta ya ɗauka ya saka ta sake kasa muryarsa tana rawa tana cewa, "Yaya, Yaya Abdul, da gaske ne kai Abdul ɗin ake nufi?" Ya yi murmushi duk da wani raɗaɗi da yake tasowa daga zuciyarsa. Ya ce, "Da gaske ni ne Nuratu. Wannan ne kawai hukuncin da na ga ya dace na yanke. Ki yi haƙuri, ba zan iya auren ki ba saboda ba mu dace ba, ba mu dace ba, ba ki cancanci zama matata ba. Saura sati 2 aurena da wacce ta cancanta. Ina fatan ke kuma za ki ci gaba da aure-aurenki don shi ya fi dacewa da ke. Na gode da halaccin da kika yi mini. Na sadaukar da jikinki don taimakona, sannan ban yafe miki cin amanar da kika yi mini ba. In dai ina numfashi, zaman rayuwar aure sai dai ki ga ana yi." Daga haka ya juya ya fice daga zauren. Nuratu sai ta ji kamar matacciya, ta ma rasa me ta dace ta yi. Ta ɗora hannu a kai za ta fasa ihu, sai ta ji ta kasa, kamar dai wacce wa'adin ikon yin maganar da Allah ya ɗiba mata ya cika. Ƙafafunta sun yi rauni, ta ci gaba da ɗaukar gangar jikinta sai ta durƙushe a wajen. Zuciyarta tana tsalle, tana tsalle, tana tsalle tare da ƙona ƙirjinta kamar zuma. Ta bi ta maƙoshinta ta fito ta shiga wani mummunan yanayi. Ta rarrafa ta shige kusurwar bangon zauren tana ta kokawa da numfashinta har ta fara cire rai tsammani da rayuwar ma. Tana jin shigowar Baba gidan ya shige ciki. Duk sanda zai shiga gidan bai ganta ba sai ya tambaye ta. Ba ta san me yasa ya fi saka ido a kanta ba duk cikin 'ya'yansa. Har ya fara cin abinci ya ce, "Asabe, ina Nuratu?" Ta ce, "Ba ka ganta a ƙofar gida ba. Ai Abdul ne ya zo ta fita." Nan take ya ƙware da abincin bakinsa ya ce, "Abdul ya zo kika bar ta ta fita kuma?" Ta ce, "To ya zan yi da ita? Nuratu ai ba yarinya ba ce." Ya miƙe tsaye yana cewa, "Tun da sa'ar ki ce ko ma yayarki ai kya ce haka. Kin san ba za ki iya kula da tarbiyyarta ba kika ce a baki. To yanzu dai ai ba ƙarƙashin ƙasa na shigo ba gidan ba, babu kowa a ƙofar gida. Ƙila ya ɗauke ta sun shiga duniya. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai Allah ya nuna mini ranar da Nuratu za ta bar ni na huta." Ya fice daga gidan ya yi ta zagaye a unguwar bai ga komai kama da ita ba. Duk masu zancen da ya gani sai ya je ya yi musu sallama ya kalle su. Haka ya gaji ya dawo. Zuwa lokacin Nuratu ta samu sassauci a zuciyarta tunda ta samu damar yin kukan shashsheƙa. Kukanta da ya ji ne ya dakatar da shi a zauren ya fara salati yana laluben waya a aljihunsa. Ya ce, "Wane ne a nan?" Ya haska ya ganta dunƙule a jikin bango kamar ba ta da sauran gata sai na bangon. Ta ɗago fuska kace-kace da hawaye ta ce, "Baba, ni ce." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuratu, aka ce kuna tare da wannan shashashan yaron. Me ya same ki? Me ya yi miki?" Ta ce, "Babu komai Baba." Sai kuma ta fashe da kuka. Ta ce, "Baba, ka yafe mini don Allah, ku yafe mini. Yanzu na tuba, zan bi duk umarninku. Baba, ko kuturu ka kawo mini zan aure shi." Ashe Abdul aure zai yi. Kuka ya ci ƙarfinta. Baba ya ce, "'Yar nan ai kowa ya tuba don wuya babu lada. Yanzu kin gane Allah ɗaya ne ko?" To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.